To, 'yan Turai, abin da na ce ma 'yan Nijar wanda na ma magana yau, na ce musu duk ilahirin hanyar da kuka gani ta kwalta a Nijar, Tarayyar Turai ce ta mu, kuma kyauta. Na ce musu hanya mai zuwa daga nan zuwa iyakan Burkina, Torodi Burkina, hanya mai zuwa Doso, hanya mai tasowa daga Tsarnawa ta tai Madawa, mai tasowa daga Magarya ta tai Zandar, mai tasowa daga Zandar ta tai Tanut, mai tasowa daga Zandar ta tai Guidiguir, ta tai Musari. Hanya ban san iyakansu ba. Duka da na zana musu, na ce wannan Tarayyar Turai ne suka mumu. To don me a lokacin nan ba a ce mu ƙasa ce mai incin kanta, bai kamata ba muka amsa irin wannan tallafin? Na ce musu yanzu haka banda sauran aikin da suka yi, kowace shekara kuɗi tsaba suke ba mu na euro miliyon 100 wanda muke biyan albashin ma'aikata wata biyu ko cikin wani shekara, su suka foron mu wannan hakan. Kenan waɗannan mutanen da yake suna Mali kuma suka tashi sabilin ba su amince da juyin mulkin da aka yi, suka ce za su tahiya. Mu Niger da Burkina da ƙasashe na kudu, Benin, Togo, Ghana da Cote d'Ivoire, muka yi shawara muka ce bai kamata ba su kaura gaba ɗaya, ya cancanta su tsaya su tallafa mu, su kama mu, kuma mu a shirye muke lalle in suka samu irin wannan damar su zo domin su taimake mu, wannan nauyin da yake daure da kan sojawanmu su kama musu don yauni ya rage kaɗan. Wannan ne ma'anan mu'amala ta alheri, ta kishin ƙasa, ta nuna ƙamnan ƙasa da muka yi niyan mu yi in Allah ya sa suka amince kuma suka yarda su tsaya nan. Abin da nake jira da al'ummar ƙasar Nijar, addu'a, su mini addu'a. Ɗazu na ce ma mutane har 'yan ta'adda da kansu ni na nemi in san uwayensu, kuma babu wani cikin shahararrun na cikin nasu wanda ban tura mishi ɗan uwan shi ba, ban tura mishi malumai ba, in roƙe shi in ce mishi wannan abin da kuke yi ba zai kai ku ko ina ba, ya kamata ku gan ƙasar ku, ku ji tausan al'umman ku, ku ji tausan mutanen da kuke sa cikin halin ƙangi sabilin wannan aika-aika da kuke yi. A'a, ni ai baka iya ka kawo soji kuma bai tsaya a ƙasa ba. Babu soji wanda yake zama shi ba a sararin samaniya. Irin sojin da muke so, force special ake ce musu, masu jirage ne na musamman, force special. Za su tsaya, za su samu sansanoni, amma su da jirage za su yi aiki, kuma musamman da helicopter za su yi aiki. Kuma tsarin nasu tun Mali shine su yi aiki da sojawanmu, ba wato za su yi sansanonin su su kaɗai kuma su je su yi operation su kaɗai ba. A'a, kullum za su tayi tare da mutanenmu, tare da su za su rayu, amma su suna da makamai wanda sun hi namu, kuma su elite ne, sun ƙure ƙwarai, an san su, kuma aikin da suka yi ya yi tasiri a Mali. Cewa aka yi nasaru ba su aikata komai ba a Mali. Ɗazu na ba da lambobin mutum 2,800 'yan ta'adda miyagu wanda aka kashe. To in da suna da rayuwa, wallahi yanayi ba haka nan zai kasance ba a Mali, kuma ba zai kasance haka a Nijar ba. Kuma na ba da lambobin alƙalumman manyan-manyan nasu wanda aka kashe, har yasa yau suke da matsala. Domin in waɗannan manyan nan suke da rai yau, shi ma yanayi ba haka zai kasance ba. Wato in kana ji shuraren mutane a cacan baki da suke ca suke a mu al'umman mu bata yarda ba, ba mu son wannan mutane. To mahi yawan mutane masu irin wannan magana ba su san abin da ake ciki ba. To nakan so in ba su dama su shurari irin muhawarar da za a yi a majalisar dokoki, saboda ita ce wakilin jama'a. Masu cewa su ne al'umma, za ni nuna musu ba su ne ba ne al'umma. Al'umma ta riga ta yi zaɓen wakilanta. Kuma da yake suna ce al'umma ba ta son haka, za mu je mu ji ga wakilan jama'a. Shin kuna so wa'annan mutanen da muke so mu yi mu'amala da su, su tallafa mu, su kama mu, su zo tare da mu mu yaƙi 'yan ta'adda, ko ba ku yarda ba? In majalisar dokoki ta ce ta yarda, kenan wannan zancen ya ƙare.
Mutum bai iya ce al'umma ba ta yarda ba. Al'umma a cikin tsarin demokrasiya tana da wakilai. Ni ma zaɓaɓɓe ne. Amma ana iya a ce ni na yi son rai, kuma ana iya a ce na yi kuskure. Amma 'yan majalisar dokoki su mutum 171 kenan, ba za su iya su yi son rai ba, kuma ba za su iya su yi kuskure ba kamar mutum guda. A ƙwarai ko, in a majalisa ta ce ba ta yarda ba, abu biyu ne za su wakana. Prime Minister zai marabus, kenan zai rasa kujerar shi. Kuma za mu daina wannan mu'amalan da muka yi niyyar yi tare da abokan nan namu.